Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Mawaƙi Sunusi Anu ya waƙe jinsin aljanu, sun kuma yi masa alƙawarin sai waƙar ta karaɗe duniya. Abin mamaki baya ƙarewa. A kwanakin nan mawaƙi Sunusi Anu ya saki wata waƙa da yake wa jinsin aljanu, wadda a cikin waƙar yake faɗar ko mai ɗan adam yake yi aljanu sun fi shi ƙwarewa. Amma ya bayyana aljanu su suka nemi da ya yi musu waƙar, wanda ya bayyana shine ya fara yi wa jinsin aljanu waƙa. Ko da wasu na ganin mawaƙin Shi'a Uzairu shi ya fara waƙar aljanu a mawaƙan zamani, banda mawaƙan da 'yan bori da sauransu, inda ya wata waƙar bikin ɗan sarkin aljanu a watannin baya. Shafin Jakadiya sun tattauna da Sunusi Anu inda ya soma da cewa ita wannan waƙa ta aljanu waƙa ce ta gaskiya da gaskiya. Wasu abubuwa ne da suka faru da ni da ba zan manta ba, dalilin wani Malam Audu mai jujuma. To kusan ta hanyar shi na samu ne wannan waƙar ta aljanu. Ya ce idan aka ce jujuma, na san kila ba za ka gane ba. Wato ita jujuma abin da ake nufi a yaren aljanu, kiɗa da waƙa. Ani ya ce akwai wasu aljanu da shi yana magana da su, kuma ya kira sunayen wasu daga cikinsu a waƙar ta aljanu. Ya ƙara da cewa to gani yadda yake da kusanci da kuma kyakkyawan mu'amala da yake da su ya sanya ya ƙirƙiri waƙar. Wakilin Jakadiya ya tambayi Sunusi Anu ko wannan waƙa da yi wa aljanu, aljanu ne da kansu suka buƙaci ya musu ko kuwa. Ya amsa da cewa ƙwarai kuwa su suka ce su ma ya kamata ya yi musu waƙa, ya faɗi sunayensu a cikinta. Ya ce dalilin kuwa shine akwai wata waƙa da wani mawaƙi a Nijar wanda yakan an waƙa ya yi ta a wurin biki, kuma sai ya fahimci in yana yin ta to mata da duk wani mai iska a wurin sai ya faɗi. Wannan dalilin ya sanya suna tattauna lamarin, sai maganar buƙatar ya yi musu waƙa ta taso. Suka ce ya kamata su ma ya yi musu waƙa, suka kuma yi mishi alƙawarin cewa waƙa za ta je duk inda ba a tsammani. Alhaji Ani ya ce yanzu haka zaman da ake sun ba shi damar ya yi bidiyon waƙar, suka ce kuma ga irin concept ɗin da za a yi musu. Sun gaya min irin concept ɗin da zan yi da kayan da za a saka da location wuri inda suke so za a zo wurin yin waƙar, wurin yin bidiyon, kuma za su taya ni wato aikin bidiyon. Saboda haka idan lokacin da za a yi bidiyon yayi, zan gayyato ka kai ma Ismail, ka zo ka gani da idonka. Maybe kila ka samu abin faɗa ma duniya. Ya ƙarasa faɗa cikin dariya. A ƙarshe Sunusi Anu ya ce su ma aljanu suna da kirki da mutunci kamar yadda 'yan adam suke, haka kuma suna da makirci fiye da yadda mutane suke da shi. Ya kuma baiwa mawaƙa masu tasowa shawara cewa su zama masu zurfin nazari da tunanin ƙirƙirar sabon abu, domin yin hakan shi zai sanya mawaƙi ya daɗe ana damawa da shi. Ga dai yadda tattaunawar ta gudana.
Sunusi Anu zan yi waƙa ta jinnu, kun ji tamburan waƙa ta ta jinnu. Sunusi Anu mai juju ba ta jinnu, aljannu aljannu jinnu.
In taƙa maka mutunci akwai wanda ya fi ka a cikin 'yan adam ɗin ma. So balantana su isko kai ne, su ba ganin su muke ba, su suke ganin mu. Saboda haka duk wani shiri namu sun san shi. Ai na ba da misali, na ce ƙyaftawa ido, ƙyaftawa ido ɗaya, iska daga nan Katsina ya kai Makka, kuma daga can bangon duniya to kai kana nan kuma suna kallon ka. Ta'awuzu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sama'ila Abba, na ji daɗin wannan tambaya da kai mun akan wannan waƙa ta jinnu wacce na yi. Ita dai waƙan aljannu ta samo asali ne da kamar irin concept na zamani. Kasa ita waƙa akwai ta ƙirƙira, akwai waƙa ta gaskiya da gaskiya, akwai kuma wacce in ka gani ana yi to kana iya bi kai ma ka yi. To ina iya ce maka ita wannan waƙa ta aljannu kamar waƙa ce ta gaskiya da gaskiya. Wasu abubuwa ne sun faru da ni ba zan manta ba, dalilin wani Malam Audu, ana ce mashi Malam Audu mai jujuma. To kusan dalilin shi ta hanyar shi na samu ne wannan waƙan ta aljannu. Idan aka ce jujuma na san kila ba za ka gane ba. Ita jujuma, abin da ake nufi da jujuma a yaren aljanu shine kiɗa ko waƙa, kiɗa da waƙa. Ku bani sauti zan rera waƙa.
‘Yan uwa ku bar mamaki, dan na yi waƙar jinnu to ku bar mamaki. Kamar yadda ‘yan adam suke yin kirki, haka su ma a jinnu sun wuce muga kirki. Kamar Yadda 'yan adam suke makirci, haka su ma jinnu sun fi ɗan adam makirci.
To za ka ga akwai wasu aljanu wanda wasu malamai suna magana da su, suna iya kiran su su zo su yi magana da su. To akwai wanda ni ina magana da su gaskiya cikin aljanu. Irin idan a cikin waƙa kaji akwai wani ɗan mama da na kira, akwai wani mai yaƙi da na kira, akwai wata inna da na kira wa aljanu. To duka wannan ina magana da su, suna da yawa ma. To amma dai na ɗan takaita a cikin waƙan na fafaɗi wayansu aljanu. To ganin kusanci na da su da mu'amala da mutunci na da su yasa na ƙirƙiri ita wannan waƙa ta aljanu.
To, kun yi magana da su suna sanya waƙa nan da ka yi musu ko?
To kafin in zama haka, lokacin ina buga band, ina jita lokacin sanda nake da kayan band. Akwai wata waƙa da wani mawaƙinmu na Nijar yayi, ana ce mata Bawa. Bawa na samu. To Bawa na samun nan shi ma aljani ne. To ni ban sani ba lokacin da na zo, tun da yake Nijar idan kana waƙa, idan kai waƙa ɗaya to dukkan mawaƙan Nijar suna iya kwaikwaya ta su duk inda aka je a yi waƙa. Kamar yadda na yi Cakwala Daɗi a lokacin, duk inda ka je Nijar za ka an kaɗa Cakwala Daɗi yadda na kaɗa ta da komi da irin kalamai na duka. To sai na rinƙa ɗaukar wannan waƙar ta Bawa. To duk inda na je na yi waƙar Bawa, to za ga mata sun zuba, duk wani mai iska irin nasu to wallahi sai ya faɗi. To shine sai muka zo muna magana da su ɗan maman da shi mai yaƙin cewa to su ma ya kamata in masu waƙa, a yi waƙar su a sanya sunayensu. To shine wannan dalilin da ya sa kenan na yi waƙan. Kuma bayan na yi waƙan sun yaba ta sosai, kuma sun tabbatar min cewa wannan waƙar za ta je duk inda ba a tsammani, kuma na ga alamu.
To yanzu kakan yi waƙa ta mutane har su gayyace ka wurin bikinsu ko wani abu. To kai wannan waƙa da kai musu, yaya idan suka gayyace ka wani waje ne za ka
Ba gayyata ta suka yi ba, sun bani dama in yi bidiyon waƙan. Suka ce kuma ga irin concept ɗin da zan musu. Sun gaya min irin concept ɗin da zan yi da kayan da za a saka da location ɗin inda suke so za su zo wurin yin waƙa, za su zo wurin yin bidiyon, kuma za su taya ni wato aikin bidiyon. Saboda haka idan lokacin da za a yi bidiyon yayi, zan gayyato ka kai ma Ismail ka zo ka gani da idonka, mai kila ka samu abin faɗawa duniya.
Cikin waƙarka akwai wasu baituka da ka yi cewa duk abin da mutum yake taƙama da shi na kirki, akwai aljanu da suka fi shi.
Sosai.
In kuma kana taƙama da wani abu na makirci, akwai aljanun da suka fi ka.
Ƙwarai. Haka ne.
Me kenan?
Yawwa, ita rayuwa ce ai, ko a tamu ta ɗan adam in taƙa maka mutunci akwai wanda ya fi ka a cikin 'yan adam ɗin ma. So balantana su iskokai ne, su ba ganin su muke ba, su suke ganin mu. Saboda haka duk wani shiri namu sun san shi. Ai na ba da misali, na ce ƙyaftawa ido, ƙyaftawa ido ɗaya, iska daga nan Katsina ya kai Makka, kuma daga can bangon ban duniya to kai kana nan kuma suna kallon ka. Shi ya sanya na ce masu idan ka ɗauke su farfaru to duk su ne, haka in ka ɗauke su babbaƙu to haka nan ne. Shi wannan magana ce a dunkule. Za ka samu yanzu akwai mutane da yawa wanda idan aka yi musu abu ba za su iya bari da Allah ba. Su ce a'a yau bari in bari da Allah ya saka mu. A'a, wani zai je ya tashi ya je wurin aljani ya sa shi ya mai aiki. Sai ka ga an haukata mutum ko an kashe ma ko an nakasa ka. Wasu illoli ne na iskokai. Saboda haka inda sharri ka je kenan to wani ya fi ka. In kuma alkhairi ne to shi ma ɗin an fi ka, an ninninka. Ƙwalwa ma ba ta ɗauka aka maka wani abu. In kana magana da iska ko yana gaya maka wani abu, ƙwalwarka kai ɗan adam wala ba ta ɗauka ba. Wannan shi ne kawai.
To a ƙarshe Alhaji Sunusi Anu, na ji ka yi magana kan batun son ƙirƙira. Wato dama duk mutumin da Allah ya sa
Abin da ake magana a kai, ita waƙa salo tana son salo kuma tana son ƙirƙira kamar yadda na faɗa. Ai ba zai yiwu ka zauna kawai irin za a yi wane na waƙa soyayya kai ma bari ka zo ka yi waƙa soyayya ba. A'a, wane na waƙa aure kai ma bari ka yi irin tasa ba. A'a, idan ana yin waƙan auren to kai ka kawo wani concept na cikin waƙar auren sai ka canja irin tunanin mutane. Kwanan nan na yi waƙar jawarawa. Na gani duka da yawa mutane ba a damu da waƙar jawara ba. Dan an tashi da waƙa aure yau sai na yi ma jawara waƙa. Kuma na zo na faɗi irin abubuwan da jawara take buƙata da wanda take so mutane su yi mata.
Baiwar Allah jawara,
Baiwar Allah jawara,
mai sauƙin kai jawara,
ga sauƙin kai jawara,
gata da girman kai jawara,
ba ta da girman kai jawara,
sanin darajar Soyayya jawara, kisisi na jawara, iya kwalisa jawara, kwalliya jawara, ka iya magana gun jawara, daɗin magana jawara, kalaman so jawara, tattali jawara. Malam idan za ka yi aure to nemo jawara.
Ka fahimce ni? To ƙirƙira ake yi wani abu wanda idan kai shi za a yi mamaki. Kamar yanzu yadda na yi ma aljanu waƙa, kaga wani abu mamaki ne. Haka nan na zauna na gani, na ce ai ba a taɓa yi mai iska waƙa ba, kuma da wannan dalilin. Sannan kuma na taɓa yin wata waƙa wacce take ta ƙiyayya ce. Duk mawaƙanmu duk in an tashi soyayya, waƙa soyayya, ba a taɓa yi wa ƙiyayya ba. Na yi wa ƙiyayya waƙa. To abin da ake so kenan, ku masu tasowa mawaƙa, ku rinƙa kallon wani abu wanda zai ja hankalin mutane, wanda za a daɗe ba a mance da kai ba. Abu ɗaya idan ka ɗauka kai waƙa, sai ka ɗan numfasa kuma ka tsaya ka daɗe, ka daɗe, ka daɗe, ka yi tunani, sannan kuma sai ka ƙirƙiri wani abu wanda zai ƙara jan hankalin mutane.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C tare da diabetic ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi daidai masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road daidai Shoprite ɓangaren Lilo na yara saman Bene Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje titin Union Home P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza daidai Rome Point Police Secor jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa Benin Alhaji Usman Giwa saman Bene shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga kusa da babban masallacin Izala cikin AIB Plaza shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina za ku same mu a ƙofar Kaura opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an Aminu Ɗan Baba Plaza saman Bene shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road Makera Plaza shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.